Wannan ya ce wai don Allah malam a yi wa iyaye nasiha akan al'adar ƙin yi wa mata aure sai sun gama wani mataki na karatu, ko da suna son auren, kuma ko sun samu manema da suka dace, ya ce islamically. To wanda wani saurayi ne ina ga ya samu takadarin mahaifi yake son a gurgure shi a nan. To ni kuma ina ganin wannan abun kusan nan ba wanda bai sani ba. Mun sha mai bara-bara akan wannan abun a nan, akan wannan al'amarin, kuma kowa ya fahimta. Wanda kaga yaƙi to ya dage ne akan ra'ayinsa, amma sani an sani. Mun sha mai magana akan wannan al'amarin na aurar da 'ya'ya idan sun kai aure ba tare da la'akari da maganar karatu-karatun nan ba. Karatun in ta yi auren ta je ta yi a gidan aurenta. Kuma musamman a zamani irin na yanzu da ake ta ƙara shiga lokuta na hatsari. Kusan yanzu duk wanda ya ɗauki 'yarsa ya kai ta irin wannan manya-manyan makarantun tana budurwa, kamar ya ɗauke ta ne ya je ya jefa ta a cikin hatsari da hannunsa ya biya kuɗi. A zamani irin na yanzu kaɗan ne suke tsira. Amma idan ka mata aure, musamman tana da manemi, ka aurar da ita, ka wakkala al'amarinta wajen mijinta. Aƙalla ko ba komai tana da mai ɗebe mata kewa, zai rage mata rawar kai a makaranta. Amma idan ba ta jin da baibayi namiji tare da ita, tana ganin tana da ‘yanci, ta kula wancan, ta kula wancan, wancan ya kula ta, wancan ya kula ta, har a samu matasa masu yaudara su yaudarar da ita, ko da wayanta ko da rashin wayo, su kai ta su baro. Wanda galibi abin da yake faruwa a wannan zamanin kenan. Iyayen da za su fahimci wannan, da sun canza tsarin rayuwar ba don komai ba sai don kiwon da aka bamu, kowa ya samu ya idda kiwon da aka bashi ya gamu da Allah lafiya. Tunda dai kiwo aka baka kuma za a tambaye ka. So yana da kyau mu dinga la'akari da irin wannan cewa akwai gobe kiyama, kuma za a tambaye mu akan wannan kiwon. Akwai gobe kiyama, za a tambaye mu akan abin da aka bamu kiwo. Akwai lahira, za a tambaye mu akan abin da aka bamu kiwo. Duk abin da muke yi don neman rayuwa ta yi kyau, rayuwa ta inganta, to mu yi shi a bayan mun kiyaye ingantuwar rayuwar lahira. Sai mun tsaftace, mun yi shimfiɗa wa rayuwar lahira ta yi kyau, ta yi tsafta, sai mu bi kanta kuma da ingantuwar rayuwar duniya. Amma mutum yana inganta duniyarsa bai inganta lahirarsa ba, to yana jefa kansa cikin hatsari, kuma ba wayo ba ne ba. So mu riƙa fahimtar cewa irin wannan rayuwar me ake nema, menene mafi girman abin da ake nema. Idan ka hange shi ka dube shi, to sai ka ga duka ya ƙare ne a yayin rayuwa za ta yi kyau. Rayuwar nan kuma baka ajiye shekarun da za ka yi ba a duniya, ba a sanar da kai nawa ba ne, balle ka ce kana da sauran tazara. Kuma koma nawa ne za su ƙare, za ka mutu ka koma ga Allah. Rayuwar nan kuma ba ta da tabbas. Yana iya yiwuwa a samu yadda ake so ɗin, yana iya yiwuwa kuma a sha wahalar, a ɓata tarbiyya, a ɓata da Allah, kuma ba a samu yadda ake so ɗin ba. Musamman a irin yanzu kan ma da gwamnatin take rikice, gashi nan kullum samari da 'yan mata gama makarantar ake yi, kuma da harin gwamnatin ake, gwamnatin kuma ta cika ta batse. To kaga sai a je a koyo waɗansu abubuwa, a dawo cikin gari da su, a ƙara lalata cikin gari, kuma ba a samu abin da ake nema ba. To yana da kyau mu dinga yin kyakkyawar shimfiɗa wa duk abin da za mu yi. Ko za a yi ɗin, to a yi wa abin kyakkyawar shimfiɗa, yana da matuƙar muhimmanci, musamman idan an fahimci cewa akwai rawar kai a wajen 'ya'yan. Wani baya ma duba halin da 'yarsa take ciki. Akwai masu rawar kai, akwai marasa rawar kai. Akwai wanda kawai ita karatun ne a gabanta, akwai wacce kuma tana da rawar kai. Watan kuma munafurci ne irin na mata, ba za ka iya ganewa ba.
Sai kana da wayo sosai, sai ka zama hatsabibi ka iya gane ‘yarka yaya take, billahi lazi. Sai ka zama hatsabibi, sai ka zama intelligent na gaske, in ba haka ba za ta kai ka tabaro. Watan kuma yana gani rawar kan nata sosai, da yana ji tana waya soyayya, tana ƙananan maganganu, yana ji, yana ji ana kiranta da daddare, yana ganin ta online ƙarfe 11, ƙarfe 12 dare online, dawa da babbanta ko da babaninta. Tare da haka duk bai ɗauka cewa tana da wata damuwa a ranta da ya kamata ya magance mata ba. Allah malaukakin sarki ya shiryar da 'ya'yanmu mazansu da matansu. Ubangiji Allah ya shiryar da mu baki ɗaya, da mu da iyalanmu. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da zukatanmu akan son ayyukan alkhairi, ayyukan daidai. Allah ya tsare mu daga ayyuka na sharri da fitintunu. Allah subhanahu wataala ya ƙara kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Babu shakka an fara samun ci gaba mai faranta rai. Ban cika sanya maganganu akan abubuwa masu tada hankali ba,